حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na nawa? Darasi na 46. A yau muna daren 13 ga watan Zulka'ada, hijira tana da shekara 1444, daidai da 1 ga watan 6 miladiya 2023. Idan ba manta ba, muna a ƙarshe-ƙarshen babu salati tatawwu, wanda yau za mu tashi kan hadithin Aisha radiyallahu anha, wanda yake bayani game da sallar duha. An Aisha radiyallahu anha annaha qalat, an karɓo daga Aisha, ɗaya daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, annaha qalat, cewa Aisha tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yusalli duha arba'an, yana yin sallar duha raka'a huɗu, wa yazidu ma sha Allah, kuma yana ƙara abin da Allah ya ga dama. Wato yakan yi huɗu ko sama da huɗu daga cikin ababen da daga cikin rakoyin da Allah ya sauke mai. Rawahu Muslim. Al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Walahu, Muslim ya rawaito anha, daga Aisha, annaha su'ilat, cewa ita Aisha an tambaye ta, hal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusalli duha, shin ko Annabi ya kasance yana sallatar sallar duha? Qalat, tace la, tace a'a, illa an yaji'a min maghibi, sai dai in ya dawo daga balaguro. Wancan riwaya ta ce yana yin sallar duha raka huɗu, wannan kuma ta ce a baya yin sallar duha sai in ya dawo daga balaguro. Walahu anha, Muslim ya sake rawaitowa daga Aisha, ta ce ma ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, ta ce ban ga Annabi alaihi salatu wassalam yusalli subhata duha qattu, ta ce ni dai ban taɓa ganin Annabi alaihi salatu wassalam yana sallar duha ba ko so ɗaya. Wa inni la usabbihuha, amma ni ina yin wannan sallar duha ɗin. Waɗannan hadisai guda uku malam ya kawo su, ya haɗa su wuri ɗaya don ya bayyanar da hukuncin sallar duha. Idan baka da ilimi na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka iya fahimtar kamar waɗannan hadisai suna cin karo da juna, wanda dukkansu babu cin karo tsakaninsu. Ba na mantawa waɗannan hadisan a karon farko da na fara haɗuwa da su lokaci yana karatun Bulugul Maram. Malami na farko da na yi Bulugul Maram wajen shi, ya yi sharhi, ya yi sharhi, ya yi sharhi, wallahi na kasa fahimta. Akwai wani daga cikin malamanmu wanda muna kyautata mishi zato sosai a harkar ilimin hadisi, sai na kira shi na ce mishi akwai waɗansu hadisai guda uku a cikin Bulugul Maram masu bayanin sallar duha, ban fahimce su ba. Ya ce to ka zo. Na je wajen shi, na ganin akalla na yi tahiyar awa 1 da minti 15 ko awa 1 da rabi, dan dai kawai in zo ya min sharhin wannan hadisi. Saboda me?
Saboda a kwakwalwarka in ka karanta su za kamar suna cin karo da juna. Yawwa, kai kun ba mamaki daga kasuwa ne ka zo yanzu za a haɗa ma a sauƙaƙe ko? Yawwa. Hadisi na ƙarshe da Aisha ta ce ita ba ta taɓa ganin annabi ya yi sallar duha ba alayhi salatu wassalam, nan tana ba mu labarin abin da ta gani ita da idonta, cewa ba ta gani ba da idonta, amma kuma ta ce ita tana yi. Me ma'anar ita tana yi? Ba ta gani da idonta ba, ta ba da labarin cewa yana yin raka'a huɗu, wato ba ita ta gani ba, gaya mata akai. Shi yasa wa inni la usabbihuha, ni ma ina yin waɗannan sallolin. Tunda ba sharaɗin sunna ta tabbata daga annabi ne shine sai ka gani da idon ka kai sahabi. A wani sahabi zai iya gani ya bai wa ɗan uwan shi sahabi labari. An fahimta? Da haka sahabbai suna riwaya sashen su daga sashen su. Da haka idan Aisha bata gani ba, ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin ta gani, za ta ba da labari kuma za ta karɓa. Musamman da ta ce baya yin sallar duha sai in ya dawo daga balaguro. To a ka'idar shi in ya dawo daga balaguro masallaci yake tsaya. To kenan kaga abu ne wanda yake faruwa mai a wani lokaci wajen gida, abin da ba cikin gida yake yi ba, waɗanda ke waje suke iya ba su labarin yinsu. Kaga babu cin karo kenan mala, abu ne mai sauƙi. Da haka waɗannan hadisan kada wani watar yanzu ya ɗauko ma ya ce Aisha ma ta ce annabi bai taɓa sallar duha ba, cewa ta yi bata gani ba, amma kuma ta samu labarin yana yin raka'a huɗu kuma yana ƙara ma abin da Allah ya ga dama. Sannan kuma in ya dawo daga balaguro yana yin duha. In ka dubi waɗansu hadisai kamar hadisin Abu Dhar, kamar hadisin Abu Huraira, kamar hadisin Abu Darda, dukkan suna ba da labarin cewa annabi ya musu wasiyar su rinƙa yin sallar duha alaihi salatu wassalam. Wannan sai nuna wasiyar da ya musu bai ce ba su rinƙa yi in sun dawo daga balaguro kawai. An fahimta? Haka akwai ɗaya hadisin da ke a Muslim wanda annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, ko wace gaba daga cikin gaɓoɓin ɗan adam akwai haƙƙin sadaka da ya rataya a wuya na wannan gaba ɗin. Ya ce amma in kai sallar duha wannan ya wadatar da kai daga dukkan waɗannan haƙoƙi na sadaka ɗin. To kaga duk cikin waɗannan hadisan zahirin suna nuna cewa kullum ana iya yin sallar duha. Amma shi annabi alaihi salatu wassalam bai dawwama ba yana yin sallar duha. Shi da kanshi bai dawwama yana yi ba. In ya hito daga balaguro alaihi salatu wassalam yana yi, ko kuma an zo fathu Makka ya yi sallar duha da sauransu. Malamai sukan ce hikimar da ke sa shi bai dawwama ba yana yi, daga ciki akwai abin da Aisha ta ba da labari wanda mun karanta shi, cewa annabi yakan bar aiki alaihi salatu wassalam duk da yana son shi saboda gudun kada a farillanta shi. Da haka sai ya rinka yin shi jehi jehi, wani lokaci ya yi ya bari saboda yana gudun kada ya zamanto farilla akan mutane. Waɗansu malamai kuma sukan ce abin da yasa bai dawwama ba yana yin sallar duha saboda yana ƙiyamun laili. Shi za ga waɗansu malamai fahimtar su sukan ce in kana sallar ƙiyamun laili to sai ka bar sallar duha. Wanda ita ce fahimtar waɗansu daga cikin malamai. Wa ala kulli hal, sallar duha sunna ce daga cikin sunnoni wadda ta tabbata daga annabi alaihi salatu wassalam, wadda mutum yana iya yin ta kowane lokaci kullum ma. Baya ga sai malai cewa an Zaidi ibn Arqama, an rawaito daga Zaid dan wa an Zaidin ibn Arqam, an garbo daga Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi alaihi salatu wassalam kala, annabi yana cewa salatul awwabina, sallar masu tuba masu komawa zuwa ga Allah, lokacinta shine hina tarmadu alfisal. Wani abu ke faruwa ko me?
Hina tarmadu alfisal, lokacin da rana take ƙona ƙahahun ɗan raƙumi, sabon ɗan matashin raƙumi. Tunda idan aka ce alfisam, asulin alfisamu shine waladun naka, ɗan raƙumi wanda uwashi ta yaye shi daga shayarwa. To tarmadu kai shine idan rana ta yi zahi, lokacin da ake samu harrun ramda, wanda ƙasa tana zahi, za ka ga ƙawahun ɗan raƙumi yana shin rana in yana tahiya. Rawahu Tirmidhi, al-Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. To kun ga wannan hadisin yana nuna cewa lokacin da rana ta yi tsanani shine lokacin sallar salatul awwabin. To salatul awwabin ɗin nan ita ce sallar duha. Me yasa ake kiranta salatul awwabin? Saboda a cikin ta mai yinta yana komawa ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wanda asulin ƙarshen sallar duha yana da, sallar duha tana da ƙarshen lokaci, kuma sallar duha tana da harkon lokaci. Farkon lokacinta shine kamar yadda hadisi ya zo a Muslim, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce: salli subh, salli salata subhi, thumma q'ud 'an as-salah hatta tatlu'a ash-shams hatta tartafi'a. Yace kai sallar asuba, in kai sallar asuba to babu zancen wata nafila kuma. Yace har sai rana ta bullo, ranan ma in ta bullo sai ta daga. Malamai suna kaddara wannan su ce idan ta daga da kamar tashin mashi, sai su ce a kaddarce da agogo da lokaci wanda muke yawo da shi na agogo, su ce hitowar rana bayan ta bullo da kamar minti 15. Kenan rana ta bullo da kamar minti 15 bayan wannan, to lokacin sallar duha ya fara kenan. Shi yasa ake sunnanta ka zauna a masallaci, ka yi sallar asuba, ka zauna kai ta zikiri, kai ta ambaton Allah, kai ta ibadu har zuwa rana ta bullo. In rana ta bullo, bayan ta bullo da kamar minti 15, sai ka tashi sai ka yi sallah ta nafila. To wannan sai zamanto sallar duha ce kake yi. Salatu shuruq da ake cewa farkon sallar duha ce. To lokacin sallar duhan nan na nan ba zai hita ba sai lokacin da ana dabda azahar ta shigo. Shi ne wasu malamai suna kaddara su ce kamin shigowar azahar da kamar minti 10, kamin shigowar azahar da kamar minti 10. To kenan kaga lokacin da rana ta yi tsanani, ta yi zahi, wanda idan ɗan raƙumi ya hito za ga kamar ranar nan ƙasa na gasa ƙafafun shi. To shi ne lokaci mafifici da ya kamata a yi sallar duha, wanda wannan ne wannan hadithi na Zaidu ɗan Arqam yake yin bayani. An Anas ibn Malik radiyallahu an, an karɓo daga Anas ɗan Malik, annahu qala, Anas ibn Malik yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa man sallar duha, wanda duk yayi sallar duha. Sallar duha fassarar ta shine ya kamata ya zamanto da Hausa sallar hantsi, an fahimta? Amma waɗansu kan ce sallar walaha. Wannan dai larabcin ne aka ɗan karye, aka ɗan yi mai kuskurima a al'adar Bahaushe. Kun san Bahaushe kan ɗauko a cikin Hausa, akan ɗauko larabci sai a ɗan sassaita shi, a ɗan gyaggyara shi, a mai kwaskwarima. Yawwa, to cewa walaha wadda da ya ce ake nema. To aka ce sallar duha 12 raka'atan, raka'a 12 ne. Wanda duk yayi sallar duha kai raka'a 12, man sallar duha 12 raka'a bana Allahu lahu qasran fil janna. Allah zai gina mai gidan bisa, wato bene etage kenan, fil jannata, cikin aljanna. Yace rawahu Tirmidhi, ya rawaito shi, wastaghrabahu, amma Tirmidhi ya ce hadisi ne da'ifi. Wal ghalibu da'fu ala al gharibi, galibi hadisi garibi zaka samu da'ifi ne. Abu Isa Tirmidhi a cikin Jami'u Tirmidhi, in ka ji ya ce hadisi gharib, ya ja baki ya shuru, Ya ce gharibun kawai, to yana nuhin da'if, hadisi ne mai rauni. Amma in ya ce gharibun hasanun gharib, sahihun gharib, ko gharibun sahihun min hadha alwajhi, ko gharibun ko hasanun gharibun la na'rifu illa min hadha alwajhi, wannan wani abu ne na daban. Amma in ya ce gharibun kadai ya shiru, to yana nuhin da'if, kamar yadda al'allama Muhammad Nasiruddin yi wannan bayani cikin silsila. To kenan sai ya zamanto wannan hadisi din bai inganta ba, cewa wanda ya sallaci raka'a 12 na sallar duha za a gina mai etaj a cikin gidan aljanna. Wannan hadisi ne da'ifi, bai inganta ba. Wa an Aisha radiyallahu anha annaha qalat, an karbo daga Aisha, annaha qalat, Aisha tana cewa dakhala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama baiti, wata rana annabi ya shiga ɗaki na, in ji Aisha, alaihi salatu wassalam, fa salla duha thamani raka'atin, sai sallar duha raka'a takwas. Wannan hadisi ma da'ifi ne, amma ko da ya inganta, da za mu ce babu cin karo tsakanin shi da abin da ya wuce na cewa ba taɓa ganin annabi yana sallar duha ba alayhi salatu wassalam. Ya shiga ɗakin ta yayi, ba lalle ba ne ya zamanto ita ce ta ga yayi. Zai iya shiga ɗakin ta yayi, ya zamanto Barira ta gaya mata, tunda Barira tana cikin masu mata aiki a gida. To sai dai asali ba wannan hadisin bai inganta ba, duk da mala ya ce rawahu Ibn Hibban fi sahihi, Ibn Hibban ya rawaito shi a sahihin littafin shi. Ibn Hibban yana da littafi at-Taqasim wal Anwa. Shi a ka'idar shi, duk hadisin da zai ka a wannan littafi hadisi ne sahihi a ijtihadin shi kenan. Amma lokaci kan ka hadisi a ciki, kuma malamai su bi diddigin hadisin su tabbatar da cewa hadisin mai rauni ne, su tabbatar da cewa hadisin mai rauni ne. Shi yasa Suyuti yake cewa a cikin Alfiya, ya ce ma sahala al-Bustiyu fi kitabi bal shartuhu khaffa wa qad waffa bi. Ibn Hibban ba wai sakaci ne gare shi ba a wajen inganta hadisi ko raunana shi a cikin littafin shi, a'a, kawai da shi sharuɗan shi ne ba su da tsanani, kuma ya cika abun shi, bai tsananta sharuɗan shi ba, kuma ya kawo hadisan da sun cika nashi sharuɗan. Wannan a littafin shi Sahih Ibn Hibban kenan. Haka a babin aljarhu wa ta'dil, Ibn Hibban a cikin as-Thiqat sharaɗin shi baya da ƙwari. Shi cewa ya asali game da duk wani musulmi thiqa ne, ce asali duk wani musulmi mutumin kirki ne, thiqa ne, amintacce ne. Yawwa, da haka in dai ta tabbata kai musulmi ne a wajen Ibn Hibban, kai thiqa ne. Da haka majhuli ma thiqa ne a wajen shi. Wanda malamai suka ce zamantowa amintacce wata daraja ce ƙari akan musulunci. Yawa, zaman ka musulmi wani abu ne na daban, amma zamantowa amintacce wata daraja ce ɗoriya akan musulunci. Da haka ba musulunci kaɗai ke tabbatar da ita ba, dan ana iya samun musulmi fasik, musulmi bandi, musulmi ɗan ta'adda, musulmi mashayi, musulmi ɓarawo, duk ana samu. To musulmi ba mu san shi ba, sai mu ce a musulmi ne amintacce ne, sai mu ce Allahu alam, majhulul hal, ba mu san halin shi ba. To Ibn Hibban yana da wannan sassauci game da tawthiqur ruwa. To amma a wajen jarhi kuma shadidul jarhi, a wajen jarhi bai daga kawa. In dai ta tabbata kai majruhi ne, to wani lokaci za ga yana aiki da kalmomi masu nauyi. Wannan tafsilin al'allama Abdurrahman al-Muallimi cikin At-Tankil lima fi ta'nibil Kautsari min al-Abatil yayi wannan tafsiri cewa Ibn Hibban mazhabin shi a jarhi ba ɗaya yake da mazhabin shi a tawthiqi ba. So a Sheikh Muqbil duk sun yi wannan bayani ɗin. Da haka Ibn Hibban baka kwatanta shi da irin su Al-Hakim. Shi Al-Hakim asali tasahuli ne gare, har ta kai da waɗansu malamai suka ce duk wanda yake da ido a ilimin hadisi ya san cewa tashihi na Al-Hakim la yu'tabaru bihi, ba a lura da shi. Amma ba wannan ya nuna cewa malami ne wanda bai da wata kima, bai da wata daraja. A'a, ana bayani ne kan hukuncin tashihi, wannan wani abu ne na daban. To wannan shine ƙarshen babi na ad-duha. Wannan abin da ya zo cikin wannan hadisi na Ibn Hibban Akwai irin shi a Bukhari da Muslim, sai dai matsalolin ne ba guda ba. Ya zo a Bukhari a hadithin Umma Hani, yar uwar Ali bin Abi Talib, wadda a fathu Makka, a lokacin da Annabi ya karɓi Makka a hannun kahirai sallallahu alaihi wasallam, ta ce ta shigo sai ta isko Annabi yana wanka alaihi salatu wassalam. Ta yi sallama, ya amsa, ya ce wace ce wannan? Kaga wannan ma wani sabon karatu ne ko? Masu ce ana wanka ba a magana sam, a'a, in buƙata ta kama za ka yi magana, ma fi ishkal, babu matsala. Hadisi ne a Bukhari. To Ummu Hani a lokacin ta zo da wata matsala ne wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Abin da ya faru, akwai wani kahiri, ta ba shi abin da ake kira aljiwar, ta ba shi dama ya shiga ƙarƙashin kulawarta, ta ba shi aminci, ta ce kar kowa ya taɓa shi. Ali bin Abi Talib ya ce ina, ya ce wallahi sai ya kashe shi, ai kahiri ne, yana da kaza da kaza da kaza da kaza. To shine sai ta zo ta gaya ma Annabi alaihi salatu wasalam cewa ta saka wani cikin amincinta da kariyarta, amma Ali bin Abi Talib ya ce sai ya kashe shi. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce qad ajarna man ajarti ya Umma Hani, duk wanda kika baiwa aminci da kariya to mu ma mun bashi. Da wannan sai ya zamanto in musulmi ya baiwa kahiri aminci, ya ce zo ka shigo garinmu, to bai halatta wani musulmi ya taɓa shi. In ko ka taɓa shi, to ko kamshin aljanna ba za ka shi ba, kai da ma'an musulmin. Da Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk wanda ya kashe kahirin amana wanda an ba shi aminci, to mutum ba za ka shi ko kamshin aljanna ba a gobe tashin kiyama. To a lokacin ne Umma Hanisa take cewa Annabi ya yi sallah raka'a takwas alaihi salatu wassalam a lokacin duha. To da wannan sai da yawa cikin malamai suka ce lokacin duha yayi wannan sallah, kenan sallar duha ce, ita kuma raka'a takwas ta ce yayi. Da haka a babin sallar duha, Annabi alaihi salatu wassalam an samu yayi rako'i daban-daban daban har zuwa raka'a takwas. Hadisin da ya gabata na Aisha ta ce yayi raka'a huɗu, wa yazidu masha Allah, yana ƙara abin da Allah ya ga dama. To cikin ƙarin nan ne aka samu har yana kai guda takwas. A ɓangaren riwaya ba a taɓa samu ya huce sama da raka'a takwas ba. Don hadisin da ya nuna ana iya huce raka'a takwas, hadisi ne wanda bai inganta ba, kamar wannan hadisi da At-Tirmidhi ya rawaito. To shi yasa malaman musulunci suka yi saɓani, ya halatta a huce raka'a takwas ko bai halatta ba? Wannan suka ce ya halatta mana, ga Aisha ta ce yana yin raka'a huɗu yana ƙara abin da Allah ya ga dama, bata ƙayyade ba. Da haka za ka yi kai 10, kai 12, kai 20, kai 30, kai 40 ma. Waɗansu suka ce a'a, Aisha ta ce yana ƙara abin da Allah ya ga dama, amma riwayoyin da suka inganta ban taɓa samun ya huce raka'a takwas ba, da haka ka tsaya bakin takwas ɗin. Wannan ita ce fahimtar waɗansu daga cikin malamai. Sallar duha kana iya karanta duk abin da ya sauka gare ka a ciki. An fahimta, surorin da suka sauka gare ka. Sannan asuli tun da sallar rana ce ɓoye karatu ake yi. Dama asuli game da salloli da ake yi da rana, asuli ana ɓoye karatu ne. To wannan dai a taƙaice shine abin da ya shahi sallar duha. Bayan wannan sai malai ce babu salatil jama'a wal imama, babin da yake bayanin sallar jam'i da kuma limanci. Kenan wannan babin ababen da zai tattaunawa manya-manya matsaloli ne guda biyu. Matsala ta farko, falalar sallar jam'i ko hukuncin sallar jam'i. Matsala ta biyu, hukunce-hukuncen limanci. Ya ce ana Abdullahi bin Umara, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa salatul jama'a, sallar jama'a, afdalu, tahi falala, min salatil fadhi, sama da sallar mutum ɗaya. Sallar jama'a tana da fifiko da daraja akan sallar mutum ɗaya bi 27 daraja, da daraja 27. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Walahuma, Bukhari da Muslim sun rawaito ana Abi Huraira, daga Abu Huraira, cewa Annabi alaihi salatu wassalam qala, Annabi ya ce bi 25 juz'an, sallar jam'i tana da fifiko akan sallar mutum ɗaya da kaso 25.
Yace wa kadhalil Bukhari, haka Bukhari ya rawaito irin wannan hadisi din an Abi Sa'idin, daga Abu Sa'id, ya ce wa qala daraja, wato bi maimakon juz'u sai ya ce daraja, bi 25 juz'an ko kuma bi 25 daraja. Wannan adadin da ya zo a ɗaya riwayar 27, a ɗaya riwayar 25, babu cin karo tsakanin wannan. Malamai suna da ka'ida a ilimin usulul fiqhi wanda suke kira da mafhumul adad. Sukan ce gayin adadi ƙarami bai kore adadi mai yawa, wato al'adadul qalil ko al'aqal la yunafi al-kathir. Adadi ɗan kaɗan bai kore adadi mai yawa. Misali, kana zaune aka tambaye ka, wani kana da kuɗi? Ka ce yana da kuɗi, dan yanzu ma a nan ina da jikka 10 aljihu. Nawa ka gai? 10. Sai aka lalabe ka sai aka ga 20. Akwai cin karo tsakanin ina da jikka 10 da a samu jikka 20 cikin aljihuna? Akwai cin karo? Babu cin karo. Ban inda cewa na jikka 10 kadai gare ni, to ya an samu sama da haka na yi ƙarya kenan. Amma ina da jikka 10, aka zura hannu sai aka samu 100, babu cin karo. Wani adadi ne na gayi na abin da ke gare ni, ba duka ba. To da haka idan an zo ana bayanin falala, abu yana da 27, sai aka ce za ka samu daraja ma 25, to bai kore ka samu 27 din. Waɗansu malamai kuma suka ce akwai bambanci ne tsakanin sallar da ake bayyana karatu da wadda ake ɓoyewa. Sukan ce wadda ake bayyanar da karatu ita ke da 27, wadda ake ɓoye karatu 25. Waɗansu malamai kuma sukan ce a annabi ya yi bayanin 25 ne a karon farko, sai Allah ya mai wahayi ya ƙara mai suka kai 27, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine bayanin da malamai suke yi game da wannan. Sannan wannan hadisi din mai nuna cewa sallar jama'a tana da fifiko akan sallar mutum ɗaya da daraja da falala 27, wani suna mai kuskuren fahimta, sai su ɗauki cewa kamar wanda ya sallah shi kaɗai lada guda ce gare, wanda ya cikin jam'i kuma yana da lada 27. Ba haka ake nufi ba. Wato in ka ɗauki wanda ya sallah shi kaɗai, inda za a ba shi daraja 1000, to wanda ya cikin jam'i 1000n nan za a linka mai ta so 27. Wannan shi ne ake magana. Da haka a nan ba hadisin yana maganar wanda ya sallah shi kaɗai lada guda gare ba. Duk ladar da zai samu, to in ka yi a jam'i za a linka ma tashi so 27. Wannan ne ake bayani, ba ana tattauna shi mene ne za a bashi ba, ba a yi magana kan mi za a bashi ba. Amma duk abin da za a bashi, kai za ka rubun yashi so 20 da so 27. Sannan kuma wannan hadisin malamai suka ce yana nuna cewa wanda ya sallah shi kadai yana da sallah, tunda inda bai da sallah da ba a kwatanta sallah shi da wanda ya cikin jama'a. Cewa aka yi an yi shi da 27, a idan sallar shi ta inganta yasa aka ce an yi shi. Inda bata inganta da babu mazancin a kwatanta shi da wanda ya cikin jam'i. To sai dai sallar jam'i zai zo gare mu a gaba cewa wajibi ne, haramun ne musulmi ya zauna gida baya zuwa sallar jam'i, wannan haramun ne. Sannan kuma daga cikin ababen da wannan hadisi din zai karantar da mu cewa na daga cikin, malamai sukan ce na daga cikin hikimar da ke sa musulunci ya shar'anta sallar jam'i, akwai hikimomi da yawa. Da musulunci ya gama zai ce kowa ya zauna gida ya sallah yawa, amma da aka ce a haɗu ɗin nan akwai unhwani da yawa. Daga ciki akwai tsayar da sahu, daga ciki musulmai za su san juna, daga ciki za a rinka haɗuwa har alaƙoƙi su rinka shiga tsakanin mutane. Za ga wani a masallaci ka san juna, sanin nan ya gadar da kasuwanci ya shiga tsakaninka da shi, ko ka unhwana da shi a ilimi, ko a unhwana da shi ta ɓangaren mu'amala, ko aure ma ya shiga tsakaninku da shi ta ɓangaren wannan, ko kuma wannan ya sa mutane su riƙi juna, kaga sun zamanto kamar 'yan uwa da dangi na jini. Wannan duk yana daga cikin fa'idodin a rinka sallar jami'i.
To sallar jam'i tana fara da mutum nawa? Da mutum biyu shine asali. Saboda ya zo a hadithin Malik ibn al-Huwairith, wanda suka zo ji Annabi alaihi salatu wasalam, suka yi kwana 20, suka ɗauki ilimi, za su koma gida. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce musu, idan kuka koma, idan lokacin sallah yayi, ku yi kiran sallah kuma ku yi iqama, ɗaya daga cikin ku yi muku limanci. Shi yasa Imam Bukhari ya kulla babi cikin Sahihul Bukhari, yake cewa sallar jam'i daga mutum biyu ne zuwa sama. To amma adadin na ƙaruwa kuma falalar na ƙaruwa ne, amma asali daga mutum biyu take farawa. Sannan a babin sallar jam'i, kaga ita mace ta zo sallar jam'i ba wajibi ba ne. Ita mace sallar jam'i gare ta ja'izun, ya halatta, amma yin sallar ta a gida ya yi falala. Yin sallar ta a gida ya yi falala. Da haka lokacin da Annabi yake ma mata wannan bayani alayhi salatu wassalam, ko yake ma musulmai bayani, a masallacin shi yake wannan bayani, wanda kaga ba kwatanta sallar masallacin Annabi alaihi salatu wassalam da sallar da za ka yi a nan garin. Wannan zai zo gare mu a Kitabul Hajj, bayanin falalar masallacin Annabi alaihi salatu wassalam da masallacin ɗakin Ka'aba. To amma ko a masallacin shi ya ce, amma buyutuhunna khairul lahunna, su zauna gida su yi sallah ya falala. Amma kuma in ta ce za ni hito in zo masallaci, to an hana ka, ka hana ta. In ta ce sallar asuba kawai ta tashi ta sa hijabi, ta sa niqabi, ta surce ko ina, ina zaki? Masallaci. To Annabi ya ce kar ka hana ta alayhi salatu wassalam. Ita an hana ta ta hita, ba ta tambaye ka ba. Haramun ne ta zo masallaci ba ta tambaye ka ba. Kai kuma in za ta hitan, kai ma an hana ka, an haramta ma ka hana ta. An fahimta? In kana dubarar da za ka yi ta bar zuwa kawai kai, amma dai hani an hana. Abdullahi bin Zubair, lokacin da ya ga ta rinka zuwa masallacin nan bai mai, ya ce kinga Annabi ya ce ku zauna gida ku yi sallah ya falala alayhi salatu wassalam. Ya ce eh, haka ne, haka Annabi ya ga haka, amma kuma ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah. In mun ce za mu masallaci, Annabi ya ce kar ku hana mu. Ce to ba laifi, ba zan, Annabi bai hana, ya ce kar mu hana ku, ba zan hana ki ba, je ki. Ana nan intazar kare, ana nan ta hita za ta je masallaci, kawai sai ya tare hanya. Daman matar ki ce, ko da ya biyo sai ya bigi bayan ta, ya shashahe ta ko ya taɓe ta, sai ya gudu ya wuce. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi, garin na ya lalace. Mace za ta je masallaci a bige ta ko a rungume ta ko a shahi jikinta, sai ta koma gida. Aka zo gobe, yau ba za a je masallaci? Ta ce a buyutuhunna khairul lahunna, daman gida ya yi alheri. Na'am.
فهمني مكانك في العربية، أنا ما أسمع.
A
فهمني مكان كلام هذا في العربية شوي.
أي كلام؟
هذه اللي تختارها.
هذا يحتاج إلى وقت كثير إذن.
لا، للآن بس.
ماذا تقصد؟ أي مسألة؟ الصلاة في البيت، صلاة المرأة في البيت أفضل من صلاتها في المسجد، لكن لو حضرت المسجد هذا يجوز، لأن النبي عليه الصلاة والسلام قال لا تمنعوا إماء الله مساجد الله.
الحريم هذا. النساء.
اي نعم. A lokacin Annabi har lokacin sallar asuba suna zuwa. In ka karanta a farkon Muwatta hadisan da Malik ya kawo rahimahullah. To kaga yanzu wannan, bari mu tsaya mu ɗauki darasi kan wannan abin da Abdullahi bin Zubairi. Wannan zai nuna maka namiji mai hankali da dubara da hangen nesa, in matar shi tana wani abu wanda yake so ya hana ta, yana iya bi salo daban-daban wanda zai hana ta, ba sai an yi rigima da hada ba. Da haka akwai jubana, raggaye daga cikin maza. Daga cikinsu akwai kalar maza biyu. Namijin da duk kaga shi bai iya yi ma matar shi barazana da wani abu sai saki, to da Allah kai ta sahun maza, ka nemi zane kawai ka ɗaura. Wanda zai ce in kin hita kan aurenki, in kin zauna kan aurenki, in kin je makwabta kan aurenki, in kin yi kaza kan aurenki, anta jaban. Allah, ba namiji kake ba. Namiji bai barazana da saki, ma'ana ya nuna baka iya sarrafa ta. To kuma galibi in ka ce in kin hita akan aurenki, to duk yadda shedan zai zuga ta sai ta hita. Ba ku ji wanda aka ce ya ce in kin hita kohon nan kan auren sai ta hita fenetar. Duk suka hau shedan ce ba.
Duk zuga shedan ce, ba wani abu. Da haka mace ba a yi mata wannan barazana. Ko wanda zaka ga shi barazanar da yake matar shi da aure ne. Ya rajulin, namiji kaje kai aure, kawai kaje kai aure. Amma kullum ka zo barazana guda, wallahi zan miki kishiya, kuma za ki gane baki da wayo, kuma can zan karkata gaba ɗaya. A ba namiji kake ba. Namiji in ya tashi bai surutu, kawai sai dai ta ji an sa rana, ce to gobe za a ɗaura min aure, ki shirya. Shikenan, ta babu buƙatar na yayi. Amma ya zama to kai kullum makaminka barazana, zan yi aure, zan yi. Yau in ta gaba za ta gane ma ƙarya kake malam. Ce kai in dubu za ka yi ka kawo, ta gane ba da gaske kake ba. To namiji ya kamata a ce kana da basira. Yanzu akwai wani malaminmu da yake gaya min wata kissa, Allahu a'lam game da ingancin kissar. Muna majalisi yake gaya mana, ya ce wani ne yake so ya karantar da matar shi, amma ita ba abin da ta tsana kamar karatu. Sai ya ce mata, kinga zan ɗauke ki kwangila duk sati. Ya ba da lokutayya, yana da akuya a gida, ya ce za ki kama min kan akuyan nan in mata karatu, jikka 2 a sati. Kaga jikka 2 za ta samu na zubin adashi duk sati, jikka 2 ga wata za ta samu kuɗin zubin adashi, jikka 8 ko jikka 10 kenan. Sai ta zo ta kama kan akuyar, sai ce akuya, farillan sallah guda, farillan rukunan musulunci guda biyar ne: kalmar shahada, tsayar da sallah, yin azumi, kaza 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 kaza. A zo darasin gaba, akuya, in za a yi arwalla za a ce bismillahi, sannan a wanke hannu. Ce kai malam, ka ce ni ka ce ba ruwanki, aiki na ɗauke ki. Akuya nake bika ma karatu, da haka ba ta shahe ki ba. To kamin ai wani lokaci ta ce to yanzu akuya ta karantu, a sake ta, ni a cigaba da bika min karatu. Ta ma ga wani akan wannan sai ya rabu da matar shi, sai ta kai ga saki. Musamman kamar yadda na saba gai, za ga ɗalibai, ustazai, ɗalibai, limammai, malamai, waɗansu daga cikin suna wani kuskure. In ka zan malami sai ka ce dole sai matarka ta zan malama. Ba dole ba ne. Musulunci abin da ya farillantar karatu na ka iya ibada da take dole, wannan shine dole. Amma zama malami fardu kifaya ne. To kuma ba kowa Allah ya kaddara ma wannan ba. Karatu na a fahimci yadda za a yi sallah, ka bauta ma Allah, farillanka, wannan dole ne akan kowa. Amma zama malam wani abu ne na daban. Sai ce to tun da ta ki zama malama, rabuwa zai yi da ita. Mun na saba gaya muku, dibi gidan Annabi alaihi salatu wassalam, mata nawa gare shi? Da ya rasu tara ya baro, amma cikin taran nan nawa ne malama? Su Aisha ne zaka ji ana zancen su, ka ji ana zancen su Ummu Salama, wani lokaci can ka haɗu da hadisan su Hafsa. Amma akwai yanzu irin su Sauda, ina kake yin sunanta an Sauda? Bai da yawa, bai da yawa. To in ka ta kasa zama malamar ko, to je ka nemo malama ka ƙara bakinta kenan. Ku lura, akwai waɗansu matan da Allah yake maka baiwarsu don su ƙarfafa ka, ba ma a fannin ilimi ba. Yanzu akwai matar da zaka ga in aka zo babin ƙiyamun laili ba za ka yabe ta ba, yawan azumin nafila ba za ka yabe ta ba, yawan tilawar ƙur'ani ba za ka yabe ta ba. Amma ta ɓangaren gudanar da gidanka, tana sallolinta na farilla, tana azumi na farilla, kuma haƙƙinka na dole tana tsayuwa da shi, ba ta sakaci game da tarbiyyar 'ya'yanka, kuma hankalinka kwance. To kai kuma sai ka mai da matsalar gidan ta zamanto zamanta malama. Kaga baka da basira malam. Yawa wanda ba su so ɗin nan, bakin ki zama malama ba, eh, abin nan da ba ku so shi zan miki, zauna ki ci gaba da abin da ke, amma zan ɗauko malama. To kaga ta yiwu in ta ji wannan labarin ta zan malama. Amma kaga akwai wanda duk da haka ba za ta san, ta ce Allah ba da sa'a. An fahimci wannan? To duk irin waɗannan fannu idaratil bait, gogewa ta yadda za ka sarrafa gidanka, wannan ba yana buƙatar ka karanci matarka, yana buƙatar kai ma ka zama mai haƙuri da basira. Amma galibin haƙuri ne ba mu da. Yanzu akwai waɗanda a gidajensu kamar kaji suke, zai yi wahala a yi sati ba ku yi waɗa ba. An wuce wannan karni, kullum waɗa cikin gida kamar Musa da kusa, kullum rigima, kullum.
Rigima kullum sai an muku sulhu. Wannan ba rayuwa bace, ba rayuwa bace. In ba ku iya rayuwa da juna ne, ku sallami juna, kowa ya huta, shikenan. Ban ga abin da wani lokaci sai makwabta sun zo suna raba ku kuna dambe, sai an zo an leƙo wani ya wallahi ba ta shi ne. Kuma kullum abu guda ne ake maimaita, kullum abu guda ake maimaita. Ta Abdullahi bin Zubair shi wayo yayi mata kawai aka huce wurin kuma. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala annabi alaihi salatu wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da ubangijin da raina yake a hannun shi, laqad hamamtu, annabi ya ce wallahi na yi nuhin, na ɗauki niyyar an amura bi hatabin, in ba da umarnin aje a yi itace. An amura bi hatabin, in ba da umarni game da itace, fayuhtataba ko fayuhtatabu, sai a tattaro min itace a yi su. In an yi itacen, sun ma'amura bis sala, in lokacin sallah yayi, sannan sai in ba da umarni game da sallah, fayu'azzana laha, a yi mata kiran sallah, a yi mata kira. Sun sa'annan amura ko amuru duka ya halatta, amuru ko amura rajulan faya umma ko faya ummun nas, sai wannan in ba da umarni ga wani mutum ya shiga ya limanci. Summa ukhalifu ko ukhalifa ila rijalin, sai ni kuma in tahi zuwa ga waɗansu mutanen da mazaje la yashhaduna salata, ba su zuwa sallah, fa uharriqu alaihim buyutahum, in ƙone gidajensu. Ma'anar wannan maganar shine wani mataki ne annabi ya so ɗauka alaihi salatu wassalam, ya ce ya so ya samu waɗansu daga cikin sahabbai ya aika su daji su yo itace. In sun yo itace sai a zo dab da lokacin sallah. In lokacin sallah sai ya ce a yi kiran sallah. In aka yi kira sai ya ce wani ya shiga ya limanci. In wani ya shiga aka yi limanci, to kaga a daidai wannan lokacin za a gane suwaye za su zo, suwaye ba su zuwa sallah din. To shi kuma sai ya ɗauki sahabbai saura su ɗauki itace a je gidajen waɗanda ba su zuwa jami'in nan a ƙone gidajensu. Sai yake cewa wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da ubangijin da raina yake a hannun shi, law ya'lamu ahaduhum, da ɗaya daga cikin waɗanda ba su zuwa jami'in nan ya san da cewa annahu yajidu arqan saminan, cewa ya san cewa da zai samu ƙashi mai tsoka, kamar da ya zuwa wata riwaya a cikin Muslim, azman saminan, da ya san in ya zo masallaci zai samu wani ƙashi mai tsoka, au mirmataini, ko ya san cewa zai samu ƙofatan dabba guda biyu hasanataini masu kyau, la shahidal isha'a, da sun zo sallar isha'i. To kun ga wannan hadisin akwai wata riwaya wadda da'ifiya ce. Riwayar cewa take abin da ya hana annabi ya je ya kona gidajensu shine alayhi salatu wassalam, shine yare da akwai da mata. To amma babu ko shakku abin da ya hana shi yayi wannan shine wata maslahar da ya duba. Amma idan ba haka ba, da waɗanda ba su zuwa jam'i sun cancanci a yi musu uquba ta a babbake gidajensu. To sannan kuma annabi alaihi salatu wasalam ya yi bayani a ƙarshe cewa waɗannan da ba su zuwa jam'i, da in an zo masallaci wani abu mai gwiɓi za a bayar mai tsoka, da za ka gansu. Yanzu yadda ba su sallar jam'in nan, da za su samu labari an kama liman zakkan miliyan 100, kuma da dare a sallar isha'i za a yi rabonsu, ko kuwa a lokacin sallar asuba za a yi rabonsu, ina ganin sai an tunkuɗa mutane liman ya samu wurin shiga, saboda mutum ya san me akwai tsoka. Yanzu ba mamaki OBVN ce nan ga ta nan yamma gare mu, ba mamaki ka isko wanda zai iya zuwa kamin asuba jerin neman buhun hatsi ko buhun dussa, ba mamaki wannan din bai zuwa sallar jami'i. To me kake tsammani an ce a nan masallacin an kama liman miliyan 100 zai rabon zakka? Yana zama ladan a wannan rana, kiran sallar harko zaka gan shi, saboda akwai wanda sun fifitar da duniya akan addini. Eh, za ka sun fifitar da duniya akan ainihin addini. To shi yasa sai annabi ya ba da misali da sallar isha'i, saboda a zamanin shi tana daga cikin sallolin da munafikai ba su zuwa. A zamanin annabi alaihi salatu wasalam salloli guda biyu ne akwai wanda munafikai ba su halartar su, da sallar isha'i Da sallar asuba, saboda duk lokacin waɗannan salloli cikin duhu ne. A lokacin babu wannan electricity din, babu wannan huta wadda ake haskakawa a rinka gani. To kenan in cikin duhu ne, in mun zo mun yi sallah an watse, wanda ya zo ba sani, wanda bai zo ba sani ba. To da haka su da sun ga duhu sai su shaye jiki. Daman ba da Allah suke sallar ba, dan kada a ce ba sa yi ne. Haka sallar asuba. Sannan da wannan hadisi malamai suka tattauna wata mas'ala: ya halatta a ladabtar da mutum da ƙona dukiyar shi, ko ya halatta a ladabtar da mutum da cin shi tara, ko ya halatta a ladabtar da mutum da ƙwace mai wata dukiya a shigar da ita a baitulmal? Kaga babin zakka wannan ya zo ai. In aka ce ka ba da zakka ka ƙi bayarwa, to sai gwamnati ta zo ta ƙwace zakkar, a lissafa dukiyar ka, ƙididdiga zakkar ka kaza ce, a hudda. Sannan bayan wannan sai a raba dukiyar ka biyu, sai a bar ma rabi, rabi a sa a baitul mali. Wannan saboda me? Min babi ta'dib wa ta'zir, dan a sha maka kunne, baɗi ma kar ka bayar in kana so. Kana da miliyan 100, an zo an hidda zakka an cire, aka raba abin da ya rage din, aka raba shi gida biyu, aka ƙwace rabi, aka bar ma rabi, aka ce har baɗi sai mu dawo. Baɗi ma in baka yi ba za a ƙara raba rabi kuma. To kaga wannan duk daga cikin hanyoyin da shari'a take bi ta ja hankalin mutum. To da haka waɗansu malamai suna ganin cewa ba laifi dan an ci mutum tara, kamar hukuma ta sa waɗansu dokoki wanda dan maslahar al'umma ne, a ce in ka saba za a ci ka tara. An fahimci wannan? Saboda in an ce a bar mutane haka, wani in ba an ci shi tara ba, ko an dan kulle shi, ko an dan yi mai bulallai, ba zai ladabtu ba, zai bi ba. Malai ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan. Wal lafzu lil Bukhari, lafazin kuma na Bukhari ne. Wanda wani lokaci za ku ga abin da fa hukuma ke sawa na doka, mu ne ko yake gyara, amma sai ga ba mu so. Yanzu misali a ce ka sa hular kwano kask, unhwanin wane ne? Kanka da kanka. Amma wani lokaci sai ga saboda taurin kai, wani ma ba ruwan shi, kaga ya sa ƙwarya ya mata fencir ya ɗaura. Shi ganin yake kawai matsalar shi ɗan sanda ne. E, ɗan sanda ne matsalar shi. Da haka in ya sa ƙwarya ya mata, ya canza mata kala, ya tsinkai shi ya ruhe kai, kawai shi kenan. Alhali in Allah ya kaddara aka zo aka yi hatsarin, kana da wannan a kanka, za ga me za ta zama ma kariya. Shi ɗan sandan ba shi ba ne zai tsira, kai ne za ka tsira. Amma sai ga ana ta bala'i da mutum, ce wallahi ba zai sa ba. Ga mutum yana kokowar ɗan sanda, yana so ya gudu, ana riƙe motan. Allah ta'ala musta'an. Lokaci yayi, to sai mu kwana a nan insha Allah ta'ala. A gobe sai mu tashi akan hadisi Abi Hurairah. Na'am.